Me haka?
Me ya faru?
Wanki fa kike yi.
Kayan ka fa nake wankewa.
Sa'ade, wai me yake damun ki ne dan Allah da Annabi? Wani irin tsari ne wannan? Ya zaki ɗauko min kaya kurin ki zo rana tsaka gade gade ki zo ki tsoma su a ruwa ki riƙa cuccuɗa min kaya. Sa ki na yi? Sa ki na yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai me zan maka a rayuwa in burge ka ne?
Haba ɗan Asabe, wai dan Allah kai ko a duniya me yake damun ka ne? Mm? Yaya kana zaune da matarka lafiya lafiya, yarinyar nan ba abin da ta rage maka. Mm? Ni kai na yarinyar nan ina jin daɗin mu'amalarta, ba ta da wani matsala, ba raini a idanunta. Yanzu shikenan sai kai tsalle ka miƙe tsaye ka tashi tsaye ka ce tsayewa ta fi maka.
Ni Umma ina ganin ba komai ba ne. Dama Umma muna zaune lafiya ai. To ai Umma zaman lafiyan ne ya sa ma hakan. Umma wai dan ana zaman lafiya wai ko ana wani abu ai ba wai faɗa ne yake jawa dama wai ka ƙara aure ba. In dai aka ce za ka iya ɗauka kuma kana da ikon yi ɗin, to ni Umma fa ni ina ganin fa ba komai. Addu'a fa kawai za ku ci gaba da yi. Ba wani abu da zai faru in Allah da komai zan iya Umma.
Ni fa matarka ce fito in ba maka ba zai maka.
To idan ki mata ta ce fa, idan ni mijinki ne cewa ne dole sai kin wanke min kaya? Kaya da inda nake kawai nake zuwa nake wanke su. Ko ba kowane kaya ke tsoma a ruwa ba. Kuma saboda tsabar lalle lalle saboda tsabar bid'a kin zo kin ɗauko abu wannan abin da baki saba yi ba, ba aikin ki ba ne. Malamai ma suna ta bayani suna cewa fa kullu bid'atin dalala fa kullu dalalatin fin nar.
Alhaji Sa'ad.
Sa'ade.
Ina son magana da kai in ba za ka damu ba.
A yaushe kenan?
A yanzu inda akwai lokaci.
Bayan an gama wannan fim ɗin ko a'a?
Yanzu dai nake so ka ban lokacinka inda so in samu ne.
Ina jin ki.
Wai ni Sa'ad me yake faruwa ne? Me yasa gabaki ɗaya ka canza min duk abin da na yi bana burge ka? In na yi girki ka ce bai daɗi ba, ina maka wanki ka ce me yasa na taɓa maka kaya, in na aje abu a nan ka ce ai ba wurin aje abu ba ne a nan gurin, me yasa kake min haka?
Matsalar ki ɗaya. Huce makaɗi da rawa. Kina huce gona da iri. Azarbaɓi. Kina yin abin da ba a saka ki ba. Inda za ki tsaya inda kike da kin zauna lafiya da ni. Ko a cikin littafin Ahalari da aka koya mana addini cewa aka yi wai kifa inda amri. Aka ce ka tsaya inda aka umarce ka. Amma ke gaba ɗaya shishshigin ki yayi yawa.
Wannan ai tsakanin Allah ne da bawansa ba tsakanin ni da kai ba, ni ai matarka ce. Ya kamata duk abin da zan yi ka ringa appreciating, ba kullum ba fa auren kiyayya muka yi da kai ba, auren soyayya fa muka yi da kai. Ba ɗauko ni aka yi aka haɗa ni da kai dole ba. Amma duk abin da nake maka da ba ka min wa'innan abubuwan, gabaki ɗaya ka canza min yanzu.
To amma tunda nace bana so dole ne? Ni ina da abubuwan da na saba yi a rayuwata da abubuwan da nake son na yi da wanda bana so. So kawai in dai kika gane menene in kin fahimce ni kawai ki yi min iya waɗancan da ni ne na buƙace su. Saboda haka ba zai yiwu mutum yana jin yunwa ka ɗauko masa silifas ka bashi ba, me zai masa amfani? Zan iya yanka shi ne in ci a ciki?
Aljanna ta fa a ƙarƙashin ƙafanka take, to in ban tsaya na bi aljannan da kyau ba na maka ladabi da biyayya ya kake so in yi da rayuwata? Kuma duk wa'innan abubuwan da ba ka min su, yanzu ne ka canza gabaki ɗaya ka fara min wa'innan abubuwan. In ka zo baka hira da ni, baka da lokaci na, ka zauna ka kalli fim, in ka zo da dare ka shiga ɗaki ka je ka kwanta ka yi bacci. Ni matarka ce, ina da buƙatar mu zauna mu ɗan yi hira da kai mu fuskanci junanmu, amma gabaki ɗaya baka da wannan time ɗin. Abinci ma in na dafa baka ci. Wani irin rayuwa ne wannan? Me yasa kake min haka?
To abinci ne bai zo da irin tsarin da nake da buƙatar sa ba. Dole in cire ki a lissafin waɗanda za su yi min abincin da zan iya ci a cikina gaskiya. Ba na tunanin ki a matsayin wadda za ta girka min girki saboda ba na samun yadda nake so.
To gashi na dafa abin da ranka yake so yau, ka je ka ci abinci.
A'a, gaskiya ni yanzu ba ni da shirin cin abinci a gidan nan a yanzu saboda fita zan yi, lokacin fita ta yayi ɗauko jakata.
Gaskiya ba zan ɗauka jaka ba, ga abinci na dafa maka, abincin da ranka yake so wanda ka ce min in dafa maka shi na dafa maka, je ka ci abinci kafin ka tafi ofis.
Ba za ki ɗauko min ba?
Sai ka ci abinci.
To na ce ba zan ci ba ko?
Kuma ca nake yanzu ke da kike jin cewa ke mai hankali ce, yanzun nan fa kika gama gaya min cewar aikinki a gidan nan a matsayin ki na matata shine ki bi ni sau da ƙafa abin da nake so. Sannan in ce da ke ki yi abu ki ce ba za ki ba, kuma ki ce kina sa rai za a saka ki a cikin sahun matan kirki.
Ba na faɗa maka haka ba ne da rashin kunya. Ma'ana ka ci abinci kafin ka fita ka bar gida, ba wai da wata manufa na faɗa ba, amma in ranka ya ɓaci ka yi haƙuri.
Sai kuma na ce ba zan ci ba. Kuma shikenan kuma sai a ce min dole sai na ci. Jakar ta ce ba za a ɗauko ko kuma a menene ko kuma dole za mu ci abinci. Ban lissafi da abincin nan ba. So da na riga na ci na gaya miki na cire shi a lissafi na cewar zan iya samun abincin da zan ci a gidan nan. Baya cikin lissafi, ki wani abin daban amma ban da girki. To ni yanzu na makara, ba ni da buƙatar sai na ci abinci yanzu gaskiya. Ba ni da buƙatar sa.
Gaskiya in dai sai ka ci abinci zan ɗauko maka.
Sadi.
Na'am.
Kin san da kike magana ko?
Da mijina nake magana.
Ɗazu kika gama magana cewa abin da ya fi kamata ki a gidan miji shine ki bi shi sau da ƙafa ko?
Eh.
So sai kuma na yi umarni sai kika ƙi bi.
To ai ba laifi ba ne dan na ce mijina sai ya ci abinci zai fita a gida.
Shikenan. Tunda tunanin ki dole sai na tafi da jaka. Tunda jakata a ciki takarduna suke, makullin mota da waye da waye da sauransu. Bari in haƙura in fita haka.
A'a, yi haƙuri, Allah ya maka sutura da komai da komai. Bara in ɗauko maka jaka. Ka yi haƙuri. Amma dai gaskiya ina
Sweetheart.
Ka baby na.
Sannu da zuwa.
Kin ga yadda kika yi kyau, he ka ce za ki je naɗin sarauniyar kyau?
Ko?
Kai! Amma fa kwalliyar nan ta yi kyau fa.
Na gode.
To, da fatan dai iya ni kaɗai za a ringa wa kwalliyar nan.
Ba ai dama kai kaɗai na yi wa.
Gaskiya ne. To ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kai. Wallahi sai in ga kaman baki ba. Gaba ɗaya kin canja, kin yi wani kyau ita kasan zinaru.
Ko?
Wallahi haka kika dawo. Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari tar.
Akwai wata fita da za mu yi. Kuma na ga ke kaɗai ya dace in gaya wa wacce za ki je ki kankaro wannan fitar. Ƙawar wani abokina ce za ta yi birthday. Kuma sai na auna na gani babu wacce za ta kankaro min fitan nan a wajen nan sai ke.
Ko?
Shi yasa na ce zan zo in gaya miki, ya kika gani?
To, gaskiya na ji daɗi sosai. Amma akwai matsala.
To, banda abinki Sadiya, ya kamata ki ce za a yi saukar ƙawarki mana. Kin ga a nan sai ki samu damar da za mu fece, ko ya kika gani?
Ok, kawai ma na san abin da zan yi.
To shikenan. To, za ki gudu?
Bari to in je.
To ni ma dama akwai wani jira na da ake yi a gida. Bari in je in isar da saƙon. Sai in abin nan.
Ok to, ba damuwa.
Okay, bye bye. Na gode.
Wai ni wannan kuncin da wani ɓaɓɓata rai da kake, wai dan Allah me ya kawo shi? Dan Allah ka saki ranka, ka koma kamar da. Ni kwanan nan gaba ɗaya na rasa kanka, na rasa ta ina zan samo kanka. Me ke faruwa ne?
Fatima, ya za a ce kullum zance ɗaya? Ai ta magana guda ɗaya, abu ya ci ya ƙi cinyewa kamar cin ƙwan makauniya. Abu ɗaya ai ta maganarsa, wai ana dole ne? Ana dole? Ana dole a rayuwa sai an takura ma? Sai an shiga rayuwarka, an shiga cikin farin cikinka, an shiga cikin muhibbarka, haka dole sai an takura mun?
Wai dole me ake maka ne? Wai menene na dole?
Akan fa zancen auren nan ne fa Umma duk gaba ɗaya ta dage. Wai kin san ma saura kwana nawa? Wai fa saura gaba ɗaya duka duka saura sati 2.
To magana auren ce take saka wannan kuncin?
To ba na so, dole ne in haɗa rai. Abin da baka so ya za a kai farin ciki a kai? Ba na son abin nan, saboda zai taɓa rayuwata, zai taɓa farin ciki na. Eh, muna zaman mu biyu, muna zama lafiya, muna ƙaunar juna, wanne aure ake nema sai na kuma yi? Ai ni na gama aure. Amma abu a sani a gaba, ta inda ake shiga ba ta na ake fita ba, sai an takura min. Abu ma wai a ce saura sati 2 yanzu. Haba Fatima.
A'a, ka yi aurenka.
Ina goyon baya kai aurenka. Yanzu so kake yi la'antar Umman ta same ka?
Fatima, wai da gaske kike koko da wasa kike yi? Wai me ya same ki ne?
Yo me ya same ni fa? Lafiya.
Wai ke kike furta wannan abin?
A'a. Umma ce fa ta umurce ka da kai auren nan. Akan me zan ce ni kuma na dage ba za ka yi aure ba?
Kina so na kuwa, Fatima?
Kai ma ka san ina son ka ai.
Soyayya ce take so ki sa in yi abin da ni bana so?
A'a. Ya ba zan ce ka aure ba. Kai fa da bakinka ka zo ka ce min Umma ta ce har idan baka yi aure ba za ta tsine maka. Ni ko akan me zan so tsinuwa da la'antar Ubangiji ta hau kan mijina? Ai ba na fata. Dole in goya maka baya kai aurenka.
Fatima, ina mai tabbatar miki ko da zan so abin nan, ko da zan yarda a yi, Allah sai an kai ruwa rana. Ba za a taɓa yin shi cikin kwanciyar hankali ba. Sai na tada zaune tsaye a tabbatar da bana so.
Kar kai haka. Dan girman Allah ka bi umarnin Umma. Ka bi umarnin Umma ai auren nan. Ni dai ina goyon bayan kai aurenka. Ina taya ka farin ciki.
Farin ciki kuma. Wai Fatima, me ya same ki ne ne? Ke ɗin da na sani ce kuwa? Haba Fatima, na ce ba na son abin nan, abin shi ba na buƙata. Fatima, ƙyale ni in yi farin ciki mana. Dole sai an sa na yi aure?
Amma dai ka san babu matar da za ta so a yi mata kishiya ko?
Fatima, da alama kina goyon bayan Umma. Wallahi da haɗin bakinki. Ba mamaki da haɗin bakinki ke kika sa ma ai wannan abun. Saboda tunda haka kike so ba kiya so ya kwanciyar hankali na, bari in tashi ma in tafiya.
Zo zo a ba mai gidana. Me ya haka? Zo a bari idan na so ƴan kayana.
To, na Allah ta'ala wanda ya yi annabi gobara munafiki, ina za ka, daga ina kake? Ka lallabo ya ka ce barawo, siɗin siɗin za ka shige ko? Na ce daga ina kake?
Inna, na je wajen maulidi ne.
Wajen maulidi? A wannan ba watan maulidi ba ne. Tun yaushe watan maulidi ya ƙare?
Na sani, dama wasu abokaina ne suke maulidi in watan maulidi ya wuce. Shine suka kira ni a waya, shine na je.
To ina sanar da duk abin da kake yi. Ka ga dabar maka ƙofar gidan nan da daddare a buɗe. Ina tunanin ka shigo ka rufe gidan. Sai da na tashi zan yi sallah da asuba sannan daga ƙofar gidan ma a buɗe ta kwana. To wallahi baka ɗauko hanyar da za ta ɓulle ba. Ka makara ka zo a makare. Yawwa, dan wayanda suka yi na baya ma ba su ci riba ba. Balle kai da ka zo a wannan zamani. Tunda dai maulidin ka zaɓa sai ka koma can gidan 'yan maulidin ka je ka zaman ka.
Dama jiya wasu.
In na baka shawara ba za ka ji ba. Sannan abin ya wuce ma ka je ka hira ka dawo har da kwana a waje. Kaga ya zama tildawun kenan ko? Ba ma a je a hira a dawo ba. To ba zai yiwu ba. Yawwa, ka koma can ka ce uban 'ya'yan masu maulidin na bar mishi kai ya haɗa.
Haba inna, ba a yi haka ba inna. Ai ba a canja uwa.
Ana canza tun da ita ma duniya uwa ce. Tana da riga, tana da wando, tana da zanin goyo. In ta goya ka sai kuranka ya ku tafi. A can ta maka darasi.
Inna, ki yi haƙuri dan Allah. Na yi kuskure amma in Allah ya yarda ba zan ƙara ba.
Ai ka iya baki, kai ka lallame mutum kai ta yayi haƙuri yayi haƙuri kuma gobe ka sake. To bari ka ji in gaya maka. Kaga daga yau? To na dinga bibiyar abin da kake na dinga sa maka ido kenan. Wallahi kar ka sake ka wuce 10 a waje na farko kenan. Balle kai sha'awar ma kai mafarkin wai idan ka fita zaka kwana. Wallahi kar ka ga wai ka kawo jiki haka ka taso gaba ba. Sa bulala zan maka tsinannen duka a cikin gidan nan dan ba tsoron ka nake ba. Yau wannan shi ne bayani na na ƙarshe da kai. Kuma zan sa ido daga yanzu na dinga sa maka ido ke.
To innan ɗan shigan ɗan cire kayan mana in sa wasu.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, ya na ganki a zabure?
Wallahi kawai ban Ban yi tunanin shigowar ka ba yanzu sai na ga ka shigo.
Gaskiya ne. Me yasa kullum ƙofar na a buɗe take?
Ai yanzu na dawo daga gyara ciki ɗin shi yasa.
To yayi kyau. To ya aiki? Na ga Iro a ƙasa ai.
Eh.
Eh, na bar shi a ƙasa. Ba matsala. Alhamdulillah, shikenan bari to in shiga cikin kawai.
A'a, a'a, tsaya. Ranka ya daɗe, ya na ga yau ka shigo a cikin walwala.
To ai kin san na gaya miki al'amura na rayuwa haka suke. Wata ran dama za ka ganka cikin farin ciki, wata ran kuma kana cikin abu. So ko da dai akwai damuwar dai, alhamdulillah dai ga nan dai na shigo. Yau dai ba kamar wancan lokacin ba.
To,
Kuma na ga kuma bai kamata kuma a ce na shigo muku a irin yanayi na ɓaci ba, ko ba haka ba? Amma dai gaskiya dai I'm okay gaskiya yau insha Allah.
kuma da gashi har na maka girki.
Juliya, haka kuma? Ya daga an yi abu sau ɗaya kuma sai a ce za a sake abin nan? Ai na ga yau ban ce a yi ba, ko ba haka ba? Ai haka wanda abinki wannan ai sai zama kamar kasada ne.
A'a, ranka ya daɗe, in dai kai zan yi wa ai babu kasada. Kuma ma ko baka ci ba ai na san ba za a yi asarar shi ba.
Gaskiya ne. To amma me baki ƙarfin gwiwa cewa idan kin yi girkin zan iya buƙata? Ai kamata a ce misali a shawarce ni a ji ina da buƙata ko kuwa?
A'a, ranka ya daɗe. Kawai dai na girka ɗin ne kuma na san za ka yi buƙatan shi, shi ya sa na girka maka.
To yayi kyau. Ina ganin ba za a wofantar da ƙoƙarinki ba. Ko da ba ni da buƙata ɗin zan yi amfani da shi insha Allahu saboda ƙoƙarin da kika yi, kuma na san kin yi la'akari da yanayin da na samu kaina a irin 'yan waɗannan lokuta ya sa kika yi haka ɗin. To amma ina ganin abin da za a yi sai ki min lissafi nawa kika kashe, in ya so alabashi sai na biya. Nan gaba kuma kafin a yi sai a tuntuɓe ni a ji ya al'amarin yake.
A'a, ranka ya daɗe, haba, haba. Ya za a yi saboda zan yi maka girki sai ka bani kuɗi tukunna zan yi maka? Haba ranka ya daɗe, gaskiya ban ji daɗin wannan maganar da ka faɗa ba. Duk abubuwan da kake mana mu dan in mun maka sai ka biya mu? A'a, ni dai kawai na yi.
A'a Juli, wancan fa daban. A to saboda me? Na fa fi ki ƙarfi. Shikenan kuma kawai sai ki ɗauki kuɗinki sai ki kashe? A'a, wannan ai ba daidai ba ne.
A'a, ni dai gaskiya ranka ya daɗe ban ji daɗin wannan magana ba, kawai ka bar wannan maganar. Ni dai na yi niyya kuma na yi.
Allah ya miki albarka.
To kawo jakar.
A'a haba, ga kuma wancan, ga wannan, bari ya shiga ciki.
To shikenan, bari in kawo maka abinci.
To ba laifi. To na gode.
Yawwa. To,
Wallahi Allah kuwa.
ai ni wucewa zan.
To za ka tafi.
Ya zan yi. Na dai yi zumunci, goron da ake ta min ya wuce.
Alhamdulillah.
Kuma banda Umma ta matsa dai. Gaskiya ni dama ban ma yi niyyar zuwa ba. Guɗe guɗe da ni a ce na zo gidan ƙanwata.
Ah to menene? Wannan abu ne na zumuncin Allah.
Gaskiya.
Ka gani? Dan ka zo gidana ai ba wani abu ba ne ba. Tunda musulunci bai haramta ba. Wallahi.
To, Fatima, ni tun da na zo gidan nan kamar ba lafiya kike ba, har da ba ma yi dai niyyar mulki magana ba, na ga ai kuma ciwon ɗan uwa na ɗan uwa ne.
Na'am.
Gara dai in tambaye ki me yake damun ki ne?
Wallahi yaya, in gaya maka wata matsala ce ke damuna. In gaya maka wai na Asabe wai aure zai yi, wai Hajiya ce ta ce mishi yayi aure.
Shi ɗan Asaben?
Wallahi.
To, laifin me kike wa mahaifiyar tasa?
Ni kaina ne mamaki. Na ce ni ba wani abu na nema Hajiya ba. Mene mata za ta ce yayi aure? Muna zaman mu lafiya.
Amma kuma rana tsaka ya zo min da labarin wai Hajiya ta ce ya yi aure. Ni kaina abin ya ban mamaki.
Amma dai abin akwai abin mamaki. Kamar Hajiya a ce ta tilasta mutum kamar sa a ce sai ya ƙara aure.
Ni da tsakanina da baiwa Allah nan mutunci. Wallahi baka ga yadda ta ɗauke ni ba kamar ita ta tsuguna ta haife ni. Amma rana tsaka ya zo min da labarin wai ka san ma me ya ce? Wai har in bai yi auren nan ba wai sai ta tsine mishi.
Tsinuwa?
To, haka dai ya faɗa. Dan na yi na yi da shi ya zo mu je gurin ta a warware matsalar, in ma wani abu ne mata in ba ta haƙuri a samu maslaha. Bawan Allah nan ya tsalle ya ce shi ba haka ba. To ya zan yi da shi? Tunda a ƙarƙashinsa nake.
Kai, gaskiya akwai abin dubawa a maganar nan. Za ta tsine masa Hajiya? Yadda take mutuniyar kirki mu kanmu fa kamar 'ya'yanta take ɗaukar mu.
Gaskiya Hajiya, ni fa zamana da Hajiya, kai wallahi wani lokaci ma fa bana girki gidan nan. Maimakon in girka in kai mata, ita za ta girko ta aiko min da shi. To ni ko da wani ido zan kalli Hajiya? Dama tun da ya dage ya ce ta ce za ta tsine mai, na ce ai aure, Allah ya sa haka ya fi alkhairi.
Gaskiya wannan maganar akwai abin dubawa wanda dai ba a shiga tsakanin mata da miji. Ni da na je na same ta na ɗan ƙwanƙwasa zancen in ji.
Ah, to ni wani irin dama fama ce ban yi da shi ba, na ce masa mu je mu samu Hajiya, ya ce a'a. Na ce to tun da haka ne shi kenan ya yi auren shi. Ubangiji Allah ya sa haka ya fi alkhairi. Kaga ai ba zan haramta mishi ya yi aure ba tun da ya ji zai yi kuma ya ce Hajiya ta tsine mishi. Ai ba zan so ni kuwa tsinuwa da la'antar iyaye ta same shi ba. A'a.
To, yana da dama, shari'a ta ba shi dama, amma dai kuma a so ko irin wannan maganar a ce mahaifiya wai har ta ce za ta tsine wa ɗanta da ta haifa da cikinta in bai ƙara aure ba.
Ni kaina na yi tunanin haka, na ce anya wannan maganar dai. To.
A kin ga da Allah dai na maimaita wannan zancen. Mu fa masu hankali ne, a maganar da za a ɗauka ai daban take. Kawai dai ya je ya shiryo molan kansa yana so ya linke ki. Amma dai kawai ki bi shi a haka. Allah sa hakan shi ya fi alkhairi.
Amin. To yadda ma ta zo ai da halinta za ta zauna. Ni dai ina ruwana.
Lallai dai kam.
Wallahi.
To ni zan wuce.
Yaya ban baka komai ba kuma.
Ni da zan bayar kuma ni za a ba? Ai.
A'a, wai kuɗin na mota. Bari in shiga in ɗauko maka.
A'a, kar ki damu ai.
A dala.
Kin san garin ana karɓar wuta kwana 2 amma dai in an matsa ba a ƙi ba.
A'a wallahi.
Na gode, amma dai yayi daɗi a bakinki, a gun wani ko ai ba daɗi.
Ai sai dai 'yan hassada. Kuma meye ruwanki da 'yan hassada? Ke dai mijinki ya ci ya ji daɗi ba shi kenan ba?
Dama ina son miki wata tambaya, Jamila, kina ji?
Abin da nake so da ke, in kin shiga gidan nan, ba ruwanki da matar gidan. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ke kin yi gabas ita kuma ta yi yamma. Sabida ni kaina da nake tare da ita ba hakan nake so ba. Ballantana kuma abin da nake ƙauna nake so ya kusanci abin da bana so.